Yanzu dai Rahama Sadau ta yi aure, wanda yanzu maganar da muke muku, Rahama Sadau ta zama mata aure. Kwatsam abin sai aka ji shi kamar a mafarki, wai an ɗaura wa Rahama Sadau aure. To gaskiyar magana a nan ita ce ba wai ba ne, Rahama Sadau ɗin an ɗaura mata aure tare da angonta mai suna Ibrahim Garba. An ɗaura auren ne a yau ranar Asabar a kan sadaki ₦300,000. Wasu da dama suna ta ƙaryata auren nata, suna cewa ba ɗaurin aurenta aka yi ba. Amma gaskiyar magana, kamar yadda mu ma muka yi muku bayani, ɗaurin auren Rahama Sadau gaskiya ne domin ya tabbata. Duk da dai mutane suna mata kallon cewa ba kawo mata aure ko kaɗan a kusa ba, to sai gashi ta Rahama Sadau ɗin ta ba wa mutane da dama mamaki, wanda kwatsam sai jin ɗaurin aurenta aka yi. Ba ma za a ɗaura ba, har ma an ɗaura. To amarya dai Rahama Sadau ana ta shirye-shirye domin a kai ta gidan mijinta. Ku ci gaba da bibiyan mu akan wannan fejin da kuke kallon wannan bidiyon, domin za mu sa muku cikakken bikin Rahama Sadau ɗin tun daga farko har ƙarshe. Wayanda ba su bibiye mu ba, za ku iya danna alamar follow ko kuma alamar subscribe akan wannan bidiyon da kuke kalla. Da fari dai an yi tunanin cewa ƙanwar Rahama Sadau ɗin ce za ta yi aure, wato mai suna Fatima. Sai daga baya sai aka gane cewa ashe ba Fatiman ce za ta yi aure ba, ita Rahama Sadau ɗin ita ce za ta yi aure. Sai dai ƙaninsu mai suna Abba ya fito ya bayyana abubuwan da suka faru har hakan ta faru. Shi ɗan uwan Rahama Sadau ɗin ya bayyana cewa jin raɗe-raɗin cewa akai wato Rahama Sadau za ta yi aure, wanda daga jin wannan raɗe-raɗi sai suka ce to bari su juyawa da mutane hankali, domin tunanin mutane ya tafi cewa ‘'yar uwar Rahama Sadau ɗin, wato ita Fatima, ita za a yi wa aure, ba wai Rahama Sadau ɗin ba. Dama sun yi haka ne domin su yi wa mutane ba zata akan auren ita Rahama Sadau ɗin. Ai kuwa wannan filan nasu ya tafi daidai yadda suka zara, domin mutane da dama sun yi tunanin cewa ita ‘'yar uwar Rahama Sadau ɗin ita ce za a yi wa aure, ba wai Rahama Sadau ɗin ba. Sanin kanku ne cewa a kwanan nan mahaifin Rahama Sadau ya rasu, wanda dududu har yanzu ba a shekara guda da rasuwar tasa ba. Mutuwar dai mahaifin tasu ta yi matuƙar taɓa su matuƙar gaske, wanda sanin kanku ne cewa duk wanda aka ce mahaifin shi ya rasu, to tabbas zai ji wannan mutuwar, wanda bai taɓa jin mutuwar da ya ji ba sai a kanta. Domin mutane da dama ba sa sanin zafin mutuwa sai idan iyayensu sun rasu, wanda hakan ne ya sa ga wayanda suke da kusanci da ita Rahama Sadau ɗin, idan kun lura da ita a lokacin da aka sanar mata da rasuwar mahaifin nata, za ku ga jikinta ya yi sanyi sanyi matuƙar gaske. Wannan ita ce asalin mutuwa da bata taɓa jin irin ta ba sai a ranar. To daman an ce ana bikin duniya ake na kiyama. Bayan rasuwar shi mahaifin Rahama Sadau da 'yan watanni, to gashi dai Rahama Sadau ta zama amarya. Wane fata za ku yi wa amarya Rahama Sadau akan wannan biki da ta yi? Sannan ba zaton da Rahama Sadau ta yi muku, me za ku iya cewa? Ku faɗa mana ra'ayinku a sashinmu na comment.